Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na farko dai sunana Ado Yakubu Baso, wanda tsohon kansila ne a ma'aikatar gona ta ƙaramar hukumar Tarauni a zamanin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. Kuma an yi gwagwarmaya tun muna jam'iyyar ANPP zuwa PDP da kuma ƙara dawon mu APC kuma ka ƙara shiga PDP. To a wannan zamanin ni ne takara a 2015, wanda ne wa jam'iyyar PDP takara a wannan ƙaramar hukuma mai albarka ta ƙaramar hukumar Tarauni, wanda na tsaya wa jam'iyyar PDP, wanda kuma muka gwabza da jam'iyyar APC. Wannan ya bayu akan cewar na yi takara a 2015 da 2019, wanda nasara dai bata samu ba saboda yanayi na jam'iyyu da kuma matsaloli da aka samu na insecurity a wannan lokacin gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, wanda 'yan ƙasa suke ta zargin abubuwan da suka faru ko yana da hannu. Aka zo aka zaɓi jam'iyyar APC, wanda ga shi har ila yau abubuwan da ba su canja ba, ana ganin ƙwara jiya da yau. To gaskiya ne jam'iyyar PDP ta haɗu da wasu matsaloli wanda suka bayu akan cewa jigajiganta suna ta fita zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC. To wannan ya faru ne sakamakon wasu wanda suke cikinta suke kallon cewar zaɓen da aka yi na wanda ya gabata, wanda aka gabza tsakanin Bola Ahmed Tinubu da kuma shi Alhaji Atiku Abubakar, wanda shi wa jam'iyyar PDP takara. An samu wasu daga cikin jam'iyyar ta tamu sun yi wa jam'iyyar wato zagon ƙasa, kuma an yi amfani da su gurin cimma burin da aka sa a gaba, musamman shi gwamnan da ake kallo shi ya fi taka rawar gani da wasu gwamnoni guda biyar sun bayo akan cewar su suka ba da wannan matsalar gurin amfani da su gurin karya jam'iyyar PDP. Wannan ta bayo ake kallon jam'iyyar PDP kamar misali an yi kitso da kwarkwata, wanda ake kallo tun daga kan shugabanta zuwa ragowar shugabanni suna da hannu gurin lalacewar jam'iyya. Shi sa mutane suke ganin ba su da ƙarfin gwiwa gurin yadda za a dawo da ruhinta, wanda ita ce jam'iyya ta biyu a ɓangaren adawa, amma sai ake kallon cewar yanzu wanda suke cikinta kamar su ne wa gwamnati aiki ne. To shi sa mutane zargi yayi yawa a kanta, ake kallon cewar wa'ansu daga cikin jigajigan jam'iyyar suke ta fita zuwa inda suke ganin cewa misali za su samu kwanciyar hankali. To na farko dai sai an yi wannan National Convention na ƙasa wanda ake sa ran za a yi shi a August a wannan jiha mai albarka. In an yi shi muna kallon abubuwa za su sauya in an samu sauyin shugabanni. Idan har shugabannin da suke kai ba su yi amfani da ƙarfin kujerarsu gurin kawo wanda suka ga dama, in dai suka kawo wanda suka ga dama to gidan jiya za a koma. Amma in an samu sauye-sauye, muna kyautata zaton jam'iyyar PDP za ta gyaru kuma mutane za su shiga domin a samu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To har yanzu an yi zaɓuɓɓuka na jiha da ƙananan hukumomi da mazaɓu, wanda ya bayu akan cewar shugaban jam'iyyar PDP Yusuf Ado Kibiya ya zama shugaban jam'iyya a wannan jiha, wanda ba shi da so ba ne, babu wato sa'in sa inda ita ma an yi an gama, an je kotu an tabbatar da mai kujera. Muna kallon cewar abin da zai bayu kan cewar abin da ya yi sama shine yake yin ƙasa. Kallon da mutane suke wa jam'iyyar tun daga sama zuwa ƙasa akwai zarge-zarge a kanta. Muna kyautata zaton in an yi wannan convention din an samar da shugabanni adalai wanda za su yi wa jam'iyyar adalci, ana tunanin ita kanta Kano za ta ɗau setu da local government da kuma mazaɓu. Amma matsayar misali ba a sauya shugabannin ba, to gidan jiya za a koma. To gwamnati ba za ka rasa ta da kurakurai kuma ba ka rasa ta da nasarori ba. Adalcin da za mu yi mata shine Muna kallon abubuwan inda ta yi fixing Kano ba haka ya kamata ta yi ba. Tana yin iya baki, yana yin shi gwamna yana yin iya bakin kokarinsa, amma akwai matsaloli da yawa, musamman abin da suka shafi irin ruwan sha, kiwon lafiya. Duk da dai misali ba za a ɗauki hanyoyi, yana iya bakin kokarinsa gurin misali reforming ɗinsu, agriculture da kuma samun masana'antu da yadda za a farfado da aikin, kamar misali kamfanoninmu da suka durƙushe, wanda matasanmu da yawa za su samu aikin yi. Wannan gwamnati tana da rawar da za ta taka gurin transforming irin wa'annan abubuwa, domin yanzu ba abin da yake ciwo mutane tuwo a ƙwarya irin rashin aikin yi, wanda kuma gwamnati bata tanadi wani abu ba don ta ga cewa ta yi occupying wa'annan mutane, wato matasan da suke ta barazana da tsaron lafiyar dukiyoyin al'umma. Wanda in ka kalla Joseph Richard, irin faɗan daba da abubuwa da suke faruwa a Kano, abin kaico ne, abu ne mara daɗi, wanda misali a matsayinka na ɗan adam kai ƙuda ma ba zai ci ba, wanda ake kallon cewar in a ce gwamnati ba haka take ba, ta zo da salon da misali ma'aikata za a samu ayyukan yi da sana'o'i da bunƙasa su, to na tabbatar ma cewar al'umma za su dawo hayyacinsu, tunda abin da ke damun mutane ce bai wuce yunwa da fatara da kuma talauci da ya addabi mutane. Wannan ko da faɗan dabar da kake kallo da insecurity da yake faruwa, wannan matsalolin suka samu. In mutum yana da abin yi, yana da ilimi, yana da inda zai fita ya sana'a, ina tabbatar ma da cewar da tuna an yi tackling wa'annan insecurity da suke faruwa a unguwanninmu da garuruwanmu. Ina tabbatar ma cewar da gwamnati za ta yi wani abu wanda misali za ta canja tunaninta daga kan harkar ginin hanyoyi da shauransu gurin masana'antu da bunƙasa su, wanda in ka kalla abin da ake yi, akwai wanda misali mutanen da suke kama guri zauna, wanda a bakin tituna an tashe su ba tare da musu komai ba, wanda in ka kalla a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau an yi irin wannan a baya, wanda aka samo da mutane guraren da za su tsuguna, aka tsugunar da su a gurare daban-daban. Duk da dai mutanen kama guri zauna suke, to amma haƙƙin gwamnati ta sama musu guraren da za su kuma ma'amalanta don neman abinci na yau da kullum. Wannan in an yi zai bayu akan cewar al'umma sun dawo cikin hayyacinsu kuma sun ba da gudunmawa gurin gina gwamnati. Amma in aka tafi haka, to ina tabbatar ma da cewar jama'a da al'ummar gari za su canja wannan gwamnati da gaggawa. To aikin ɗan majalisa aiki ne da ya shafi kamar an raba shi kashi uku. Akwai ɓangaren da ake kira misali dokoki, akwai ɓangaren duba ayyuka, oversight irin wannan, da kuma ainihin gudanar da ayyukan, kamar misali abin da executive ta yi ta duba daga cewa misali ya kai ƙuduri wanda ya shafi majalisa, wanda ya shafi ƙaramar hukumarsa, zuwa gabatar da shi a majalisa don gano bakin zaren. Shi aikin ɗan majalisa ba aiki ba ne da zai tunkara direct, duk da dai an yi tsari na constituency project da wanda misali ake ba ake allocating ɗan majalisa adadin wasu kuɗi wanda zai koma mazaɓinsa ya kawo ayyukan da yake ganin cewa al'umma suna da buƙata. Wannan tsari ne mai kyau, amma ba a gudanar da shi yadda ya kamata. Za ga ɗan majalisa an ba shi aiki, maimakon ya dawo ya kawo aikin, sai ga cewar misali yana kwange ko kuma ya yi abin da ba shi da inganci, wanda inda kuɗin da za a utilizing, kuɗin da ake ba 'yan majalisu za su dawo mazaɓinmu su yi mana abin da ya dace. A dispensaries ne, ɗakin shan magani ne, gurin koyon sana'o'i ne, aikin bahol, ko wannan ruwan da ake tabbakanar babu shi a Kano. To ina tabbatar ma da 'yan majalisa suna dawowa suna aikin da ya kamata, da tuni an wuce wannan gurin. Amma kullum da bankwala aiki, za ga ɗan majalisa an ba shi aiki na billions of naira, in ka dawo constituency sa babu aikin da za ka iya nuna domin misali bakin wannan kuɗin da ake magana. Sai ka ji daga baya ana ta turo musu ICPC suna ta ƙoƙarin misali kama su da neman ina ma ba a san wannan kuɗin yake. Don na tabbatar ma cewa da 'yan majalisu za su yi aikin da ya dace, to da ba wannan magana ake ba, da kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda aikin ɗan majalisa ba aiki ba ne yin dokoki da kare su da kuma bibiyar su da kuma oversight function, wato bibiyar ayyukan da suka shafi executive. Don na tabbatar ma cewa da 'yan majalisu za su yi irin wannan abin da suka tsaya a kansa kawai, su kare abin da misali suke ganin cewar shine abin da misali ake wa al'umma, da kuma nema musu hanyoyi da misali mutane za su dogara da kansu, na tabbatar ma da ba wannan magana ake ba. Aikin ɗan majalisa ya shafi yin dokoki ne da kare su da kuma tabbatar da su.
Wannan shine kaɗan daga cikin aikin ɗan majalisa. Ayyukan suna da yawa, amma ya danganta da abin da ƙaramar hukumar ka take buƙata da kuma abin da ka gabatar a majalisa. Sauyin sheƙa a demokaradiyya ba wani abu ne mai kyau, duba da in dai ka tabbatar da cewar ita ainihin jam'iyyarka tana da wato policies wanda misali ta zo da shi masu kyau, ko da ideologies ɗin jam'iyyar masu kyau ne, to ban ga dalilin da zai sa misali ka dinga canza sheƙa ba. Canza sheƙa wato wani abu ne yake kawowa na san rai, musamman masu mulki. Ni ba na kallon cewar dan ina da mulki zan tafi jam'iyya mai mulki dan ina adawa. In ba adawa fa babu mulkin nan. Yau ka ɗauki misali kawai, da shi shugaban ƙasa da ya zo ya kashe adawa, ya lalata jam'iyyun adawa kamar wanda suka shafi PDP, Labour Party da shauransu da NNPP, wanda su ne manyan jam'iyyun adawa zuwa SDP. Amma ka kalla yanzu kawai da misali jam'iyya jigajigan 'yan hamayya suka ware gefe suka yi fomin wata jam'iyya suka raya ta, yanzu daga yin wannan shi shugaban ƙasa ya shiga taitayinsa gurin kafa kwamiti akan rarar man fetur da kafa kwamiti akan dala da shauransu. To ka bayo akan cewar lalle adawa tana aiki. Inda kuma misali za a samu a ci gaba da yin adawa, to masu mulki za su shiga taitayinsu kuma za su yi wa al'umma abin da suke buƙata. Ko nan Kano in ka dawo za ga cewa misali adawa ce take sa misali gwamnatocinmu suke iya yin ayyuka fiye da misali wasu jihohin da za ga cewa ba a iya adawa. Wannan adawa tana da muhimmanci ga misali gwamnatin da take mulki da kuma al'umma. Matsayin ba adawa, to mutane kuma za su sa cikin kurtu ne kawai a rufe su. Ka constitution ma ya bayo akan cewa duk wanda ya canja sheka zai bar kujerar da yake kai, amma ba amfani da shi. Saboda haka an yi dokan ma ita jam'iyya mai mulki kullum ita yake favorite, saboda haka ba za ta ba da muhimmanci gurin a yi dokar kuma a kare ta ba. Amma ai dokar akwai ta, tunda akwai dokar kuma ba amfani da ita, kaga mai amfanin ma a ƙara yin wata doka wacce za ta yi superseding waccan? Akwai ta a ƙasa, sai dai ba a amfani da ita saboda ƙarfin jam'iyya mai mulki ta danne 'yan adawa. Ba sa bari misali ɓangaren shari'a su yi abin da ya dace don ganin cewa misali su take favor ita dokar. Saboda haka ba na tunanin cewar in aka ƙara yin wata za ta ci gaba da aiki. Fatan da muke da shi dai Allah kawo shugabannin da za su tsaya akan daidai su yi abin da ya dace. To kiran da za mu yi wa matasa, wato mun ga jiya, mun ga shekaran jiya, ga muna cikin yau, ba mu san gobe ba. Amma matasan jihar Kano suna cikin ƙalubale na rashin aikin yi. Fatan da muke da shi, duk ɗan da ya samu kansa, mahaifinsa ya ba shi ilimi, ya ba shi tarbiyya, to yana da kyau ya nema kansa wata sana'a wacce misali zai dogara da kansa, zai dogara da kansa. Kallo in ka kalli yanayin rayuwar da ake ciki, matasa rashin aikin yi shi ya bayo akan suke shiga shaye-shaye, harkar daba da harkar zaman kashe wando. Wannan in matasa sun yi wa kansu faɗa, to da ƙaramin jari ko da ƙaramar sana'a za ka iya bunƙasa, bayan da Allah ba zai bunƙasa ma sana'a ka ba. Kar ka raina sana'a, ka yi abin da ya dace. In ka ga a gidanku ana yin dukanci ko ɗinki, ka lallaɓa ka shiga tsarin kai ma a yi da kai. In misali ilimin ka ya bayu, ka faɗaɗa harkar, domin kana kallon in ka faɗaɗa ta ka zo mata da wato wasu tsare-tsare na zamani, in Allah da za ka samu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Amma zaman kashe wandon nan bai dace ga matashi a wannan rayuwar ba, ko don cikinsa, ba wai don iyayensa ko wanda zai taimaka ba, ya yi wa kansa tanadi a gaba. Dalili, in ya girma misali yana kallon matashi kullum shekarunsa ƙara tafiya suke, amma idan ya haƙura da kaɗan ya nemi sana'a wacce za ta ba shi abin da zai ci ya sha, to ina kallo ya riƙe sana'a nan hannu bibbiyu, inda sawun gaba ya tafi na baya ma zai taka insha Allah. To saƙona na ƙarshe, ina kira ga al'ummar jihar Kano, sun ga jiya sun ga yau. Yau in muka ɗauki abin da ya faru daga kan gwamnatin da ta fara tun daga 99 zuwa yanzu, an ga gwamnoni kala-kala, amma kowa an ji salon takunsa. Gwamnoni huɗu ne suka shugabanci Kano. Na ɗaya Rabi'u Musa Kwankwaso, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Malam Ibrahim Shekarau, da Abdullahi Umar Ganduje, da Abba Kabir Yusuf.
Wannan su ne wanda suka bayu akan cewa sun jagoranci Kano. Kowa ya ga abin da aka yi, kowa ya san me aka yi. To ya rage ruwan mutanen Kano su zaɓi abin da zai zama musu amfani a nan gaba. Duk wanda misali ya yi jagorancin nan, an ga salon takunsa kuma an ga abin da ya yi. To muna tabbatar da cewar abin da na gaba ya taka shi na baya zai kai takawa. Saboda haka muna kira al'ummar jihar Kano da su tsayu gurin fidda, in an fidda 'yan takarkaru su zaɓi mai nagarta don rayuwarsu suke taimakawa. Ba wai fashion ba ne ka zaɓi shugaban da bai da amfani ya zo ya yi maka abin da bai dace ba. Ka zaɓi wanda zai maka amfani domin ko ba dan kai ba, dan bayanka. In misali ka zaɓa wanda misali zai amfanar da bayanka, to yau kai taka ta ƙare. Ana tunanin misali wanda zai zo gaba a nan gaba mun tanadar musu wani abu wanda za su yi mana addu'a kuma za su yi alfahari da mu akan mun tsaya tsayin daka mun zaɓa abin da ya dace. Fatan da muke da shi, Allah ya yi wa Kano albarka, Allah kuma ya ƙara bunƙasa ta domin yanayin da muka samu Kano a ciki, Allah ya albarkace ta da manyan 'yan kasuwa, manyan attajirai, manyan kamfanoni. To in muka yi wannan albarkar da ta shiga Kano, muna tabbatar da cewar za ta faɗaɗu kuma al'umma za su amfana.